Fa Abba Gida Gida na ƙoƙarin kama Ganduje. Gwamnatin jihar Kano mai ci a yanzu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta baiwa jami'an tsaro umarni domin su kamo tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sakamakon wani yunƙuri da ya yi na kafa sabuwar hukumar Hisba mai ɗauke da mambobi 12,000 da 'yan kai. Majalisar Zantarwa na jihar Kano ta yi kira a gaggauta bincike tare da kama tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje bisa wasu kalamai da ta bayyana a matsayin tsokana da kuma tada zaune tsaye kan matsalan tsaro a jihar. Hakan ya biyo bayan tattaunawa ne a taron majalisar zantarwa da aka gudanar a ranar Alhamis a gidan gwamnatin jihar Kano, inda 'yan majalisar suka yi nazari akan kalaman Ganduje da mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin Male da kalaman da ya yi a baya-bayan nan. Majalisar ta ƙara da cewa ƙasa da sa'o'i 48 bayan kalaman Jibrin Male da na Ganduje, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kutsa kai cikin wata al'umma a iyakan jihar, wato bodan shigowa Kano kenan. Lamarin da majalisar ta ce ya sanya ayan tambaya akan ko an furta kalaman ne tare da wata masaniya ko kuma suna da alaƙa da harin da 'yan bindigan suka kawo. Majalisar kuma ta ƙara da cewa ba mu san abin da Ganduje yake nufi da waɗannan kalamai ba, saboda haka muna kira a kama shi. Dole ne a bincike shi saboda ba za mu iya zira masa ido yana kawo mana cikas a zaman lafiya a jihar mu ba, in ji majalisar.